Wanda yake koyar da YouTube channel. So idan yau ka fara shigowa, muna roƙon da ka yi mana like, ka yi mana share, ka yi mana subscribe. Wannan YouTube channel ce wadda take koyar da ilimi dangane da forex trading, a yadda za ka samu kuɗi a forex trading, har ka ƙware ka zama professional. Muna kuma koyar da ICT concept. Wannan shine. So karatu mun koro karatu, babu buƙatar mu tsaya bibiya ko kuma wani bayani. Duk wanda ya zama na wannan bidiyon ya fara gani, so zai iya zuwa yi linking ɗin Telegram group namu. Akwai link ɗin a ƙarƙashin wani description ɗin nan, so za ka iya zuwa ka yi linking Telegram ɗinmu. Ko kuma akwai number na WhatsApp a ƙarshe, za ka iya bin magana dan sai in yi adding ɗinka. Duk da ma dai na fi son kawai ka yi linking Telegram ɗin, duk wasu abubuwa da ake wannan da kake buƙata, so akwai a ciki, za ka samu insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba. So yau abin da za mu yi magana a kai shine market structure shift. Wasu kuma suna kiran shi da change of character. Bari mu ga, bari a rubuta shi. So bidiyon ba ma tsayi zai yi ba, kawai a taƙaicen taƙaitawa za a nuna wa mutane MSS. Haka za ku ga muna rubuta shi, ko kuma smart money suna rubuta shi haka. MSS ne za ka change ba ma sa daidai ba. Kuma ba na so bidiyon ya yi tsayi. Wannan dai change of character za ku ga suna kiran shi, amma haka ake rubuta shi. Wannan kuma market structure shift, MSS. To smart money yawanci suna amfani da change of character, mu kuma ICT concept muna amfani da market structure shift, abin da muke kiran shi kenan. So shi ma yaya market structure shift yake aiki? Shi market structure shift ana samun sa a duk wani reversal na kasuwa. A misali, kai ba retail trader ba ne, na yi muku bayanin waye retail trader, wanda kawai zai zana trend line ko wani abu ya zo ya nemi entry, babu ruwan shi da wasu confluence ake dubawa, wanda muna duba confluence. Muna duba confluence, akwai abubuwan da muke dubawa kafin ta kai ga mun shiga trade. Kun fahimta? Yanzu misali, a ce nan gurin higher time frame ne aka zo aka shiga, misali 1 hour, misali 4 hour a time frame. Da an shiga 4 hour, 4 hour fair value gap ko wani PD array ɗinka, ba wai kawai shiga trading za ka yi ba. Akwai abubuwan da za ka duba, sai ka jira kasuwar an samu, ka koma ƙaramin time frame, ka samu kasuwar ta yi maka wani forming high tukun kamar haka, sannan ta zo ta ɗauke shi. To wannan inda ta ɗauka nan ɗin shine market structure shift. To wannan shine yake ƙara baka confirmation ɗin cewa wannan fa kasuwar za ta juya. To bayan ta zo ta juya, za ka iya duba entry a nan gurin. Za a dawo cikin fair value gap ko wani PD array ɗinka. So mun riga da mun yi karatu akan PD array, babu buƙatar mu tsaya mu sake wannan misali. So wannan shine abin da yake faruwa. Bari mu ga. Ce nan misali order block ko fair value gap. So kun ga abin da kasuwar za ta yi maka. Shi ko ina ne market structure shift ɗinka? Ga inda market structure shift ɗinka yake. Ko ka ce shift in market structure, ko ka ce ko ma dai me za ka faɗa. Ba wai sunan ba ne abin damuwa, kun fahimta? No, ba suna ba ne abin damuwa, fahimtar abin shine abin damuwa. To wannan shine gashi a nan gurin ya faru. Bari yanzu mu shiga cikin kasuwa, za mu ɗauki kowane trend reversal da ake samu. Misali, ƙarin bayani, idan kuka ɗauki karatunmu na mitigation block, na gaya muku mitigation block ɗin nan dole sai fa ka koye shi ka iya. So duk wanda bai fahimci mitigation block ɗin nan ba, to wajen kama trend reversal zai sha wahala gaskiya. Yanzu misali mitigation block. Yanzu misali ko kasuwa tana tafiya ƙasa haka, sai kasuwa sai ta zo ta kasa ɗaukar wannan high ɗin misali. To abin da za ta fara yi, za ta zo ta ɗauki wannan high ɗin ne, wannan low ɗin. Kun ga Da take ƙasa ta yi failing to taking wannan low ɗin, sannan kuma ta zo ta wuce, ta ƙi respecting, ta yi failing, ta ɗauki wannan high ɗin. So kaga wannan market structure shift ne clearly. Za ka zo ka sami entry a nan ka tafi. Na ga bidiyon ya kai minti 5, ba na son kuma ya wuce minti 8. Bari in shiga cikin kasuwar in nuna mana yadda market structure shift ɗin yake aiki. A kowane reversal na kasuwa ana samun shi. Ko a wannan, amma bari in dawo da shi 15 minutes, ina tunanin. Yawwa, to bari mu zo nan gurin ku gani. Nan gurin kun ga duk da ba doguwar tafiya aka yi ba, amma wannan tafiyar da aka yi ta ishi wani ya yi trading ɗinsa ya kama retracement. Sometimes mu ICT wasu lokutan yawancin mu scalpers ne. Kun gane? To wannan 15 minutes ne, da za mu koma 5 minutes da za mu fi ganin abin clear. Kun fahimta? Amma bari mu koma 5 minutes ɗin ku gani, tunda dama ai a 15 minutes ba neman entry za ka yi ba. In muka zo ta bayan analysis duk za ku fahimci haka. A 15 minutes ba wai neman entry ake ba. Good. So bari in nuna mana yadda abin yake a nan. Bari in ɗan buɗe chart ɗin ku gani. So kun ga nan me ya faru? Nan an ɗauki wannan liquidity ɗin misali. Wannan kun ga ga high a cikinsa ko? Ga high a ciki. An ɗauki wannan high ɗin. Ya kamata ma in yi muku zooming ɗinsa ku gani ko? Ga high a ciki. Yana zuwa, bari in yi zooming ku gani. Mun tafi ya shiga. Yawwa, yanzu gashi mun yi zooming ɗin shi a nan. Yanzu misali bari ina abin da nake so na nuna. Yanzu misali idan ka ɗauki nan gurin, nan gurin, kun ga nan gurin misali, a ba wannan zan sa ba, bari mu ga. Sai bari mu edit type. Misali nan gurin idan ka ɗauke shi, nan gurin, kun ga nan? To kun ga an samu market structure shift. Wannan high ɗin kasuwar da ta zo sai ta ɗauke shi. To da ta ɗauke shi kawai za ka kama, ba ka da guarantee. Da ta ɗauke shi za ka jira ne, za ka duba PD array ɗinka da kake jira. Misali nan gurin ga order block, wai nan gurin ga fair value gap. To kun gani kasuwar ta zo ta shiga ta tafi. So mu sake dawowa mu duba nan gurin, still da aka sake nan gurin kuma shi ma kun ga trend reversal ne aka samu bayan ka yi trade ɗinka. Tunda nan gurin is a good, ya ishe ka kai trading ɗinka ka samu abin da kake nema, musamman ICT traders. Kun san mu ba wai a cikin session muke trading ɗinmu ba. In ba ƙwarewa kai ƙwarewar ka ta kai ƙwarewa ba, ba tsayawa za ka yi ka ce sai ka kama wannan ba. So nan gurin ga, kun gani? Nan gurin an samu MSS. Kun gani? Kasuwar ta ɗauki wannan high ɗin da ta ɗauka, to sai ta dawo ta shiga ciki. To a nan kai kuma entry ka yake. Kaga yanzu misali idan ka ɗauki entry a nan gurin, me ya faru? Ka gani? Kaga kasuwar ba za ta dawo ta cire ka ba. Kaga an tafi, an tafi, an tafi. So wannan shine abin da ake kira a market structure shift, ba wani abu ba. Bari mu sake duba wasu. So that kun ga nan gurin shi ma, kun gani? Gashi an samu market structure shift. Mai kasuwar ta yi sai da ta yi kamar za ta tafi, amma dole sai ta dawo ta shiga cikin PD array ɗinka. To wannan shine amfanin PD array. Wannan za a iya ba shi order block, duk da dai ba mu zo irin karatun nashi ba ko fair value gap. So kun gani? Kasuwar tana shiga, me ya faru? Kun ga kasuwar tana shiga, ga abin da ya faru. Ta ɗauka ta tafi.
Wannan shine market structure shift da kuma yadda ake trading da shi. So ina fatan an fahimce shi. Wannan duk wani ƙarshen trading, in dai kana so ka kama, abin da za ka dinga dubawa kenan. So a nan bidiyon namu zai zo ƙarshe. So ga waɗanda ba su yi mana subscribe ba, muna roƙonsu da Allah da su taimaka su yi mana subscribe, su yi mana like. Idan kuma da wani abu da ya shige maka duhu dangane da ICT, so za ku iya yi min bayani, za ku iya yin requesting akan a comment section, sai a duba yiwuwar idan bidiyo ya kama a yi muku, sai a yi muku.